Na Kulu.
Kai ma kana son mutanen Borno, ai kana son Alin Katako?
A me zai hana na Kulu?
A domin ya ce duk inda ka je Borno ka ce Alin Katako kake so, to kowa zai baka riga. Kai, a baku da ka tara riguna.
Ka tara riguna.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu saduwa da ku a cikin wanga shiri na Kowa Sha Kiɗi Abun Sa Ya Bayar. Alin Katako kan ya ba da kuɗi ne.
Ko?
Kuma ya sha kiɗi.
Yau dai ga mu ga Mati Bamba.
To kun ji fa, babban bakon namu yau Alhaji Mati Bamba. Bako ne a wajen masu sauraron irin wanga shiri, amma kuma a cikin tsakiyar gidan Dr. Alhaji Mamman Shata.
Ɗan ɗaki ne.
A abu bata dai a ɗan gida.
Ɗan ɗaki ne.
To mun yadda ɗan ɗakin ka je, ni ma na yadda da yadda kake son.
Yau kuwa.
Alhaji Mati, mune maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ga fili ga mai doki. Eh, ga fili ga mai doki, ga ka ga masu sauraro. Mati, yanda aka yi haka tsinto Shata?
Ai kan wannan ma na Kulu.
Eh.
Amma ɗakin mota.
To me ya ce?
Ɗan kaka.
Eh.
A'a. Ɗansa mai ɗakinsa ce ta rasu.
Kai, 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 kai.
Da mun yi magana.
Allah sa ba ɗaya gare ba.
Amin. Allah ya mata rahama.
Ubangiji Allah kai mata rahama, Allah kuma amfana abin da ta bari.
Amin. Sannan Alhaji Adamu Kara ɗan gwangwan na 'yan kaba, shi ma mahaifiyarsa ta rasu.
Allah sarki, Allah ji kanta.
Amin ya Allah.
Allah ka yafe mata. Sai kuma wa?
A'a, sai kuma fatan alheri da Alhaji Musa ciyaman ba na mahauta na cikin kasuwar Sabon Gari.
To.
Su ne mana fatan alheri.
To ko duk muna ansa. Yau kan ɗakin shirye-shiryen namu.
A yau
An rako ɗan gata ɗan dangi.
Gaskiya.
Eh, gaba ɗaya ga sunan kan birjik. Ka san kai kuma
Wala wannan gama inda ka san.
Tubarkalla.
Eh, ne ce Ba mulkin tsohon nan suke ba.
Wallahi. Eh?
Eh, ka san ba mulkin tsohon nan suke ba.
Haba, su ai su da ɗan dama dama.
Shi ne.
Mati, kar mu cika masu sauraro da zance.
Na?
Wataƙila zancen ba gaira ba dalili. Wani matin yake so. Na tambaye ka Musa Baba da ya dakatar da ni. Na ce ga yawo mai sauraro yadda aka yi ka tsinto Shata ko Shata ya tsince ka.
To alhamdulillah. Jama'a assalamu alaikum. Inda dai aka haɗu a Huntuwa ne.
Huntun Dutse. Ta magaji mai hayaƙin kurɗin.
Shi kuma Dr. Mamman Shata Allah ya yi shi mai son jama'a. To saboda haka a nan aka haɗu ana hidima arziki. Tun muna yara.
Kai. Kuma ga shaka fara wabin haƙora.
Haƙora na tangar suke ba ɗayan da ya fita.
Tun suna yara.
Eh, tun muna yara mu.
Ta Dambu ɗan Mamman.
Eh.
Eh, tun muna yara muke tare da Dambu ɗan Mamman. Har mun girma gari ya zan namu.
Ƙwarai kuwa.
Eh, haka Shata ya To muna jin ka.
Eh. Tun lokacin duk wanda ya isa shi ne zai shiga cikin garin Huntuwa.
In dai agar.
In ya isa.
Eh.
Kuma ita kanta Huntuwan kai kake turo BCJ.
To.
Nan ne barikin Huntuwa.
Kuka haɗu da shi.
Nan aka haɗu ake hidima arziki.
To Kyauta ce ko ƙauna ce?
Kuma aka rabu. Ƙauna ce.
To, sai kawai muka waye gari bayan kun haɗu a BCJ sai muka ji Mati tsindin a tsakar gida.
Ai ni ɗan Shata ma ake ce mu.
Karewa ma kenan.
Karewa kenan.
Musa, Ka ji sunan Mati ɗan Shata.
Na Kudu.
Kwarai kuwa.
Amma wancan ɗan ba ne ko ɗan yar waye?
A'a, ba wancan ba. Wancan ai babban yaron shi ne.
To.
Ɗan ƴar waye. Wannan ta'ali yake.
A yi mana. To muna ji.
To Allah ya haɗa mu ana ta zaman arziki. Shi Allah ya hore mai son mutane da 'yan boko. A zo a zauna da kuma wanda Da manoma da kuma marasa tsoro.
Da manoma. Kokawa da 'yan tauri.
Eh, da marasa tsoro.
Marasa tsoro irin ka kuma ga kai tabarkalla.
Kwarai kuwa, har yanzu tangaran nake.
Ba tsoro a gaban ka.
Babu tsoro gaban mu.
Eh?
Insha Allahu.
To Mati?
Na'am.
Ka gaya mana sanadiyar haɗuwarku da Shata a BCJ a lokacin ya je wasa ne?
A ai lokacin Shata na Bakori, Marabar Ɗanja Huntuwa.
BCJ Nan yake dabdala ke?
A nan yake dabdala. Bakori, Marabar Ɗanja, Huntuwa.
Duk kuma jihar Katsina ne.
Duk jihar Katsina ne. A duk gari ɗaya ne ma. Local government ɗaya ne.
Ɗanja.
Dukka gaba ɗaya tsohon Huntuwa local government.
Tsohuwar Huntuwa.
Eh, wadda ta ƙunshi Ɗanja, Bakori, Faskari, Ɗandume, Sabuwa, ita kanta Huntuwa.
Shida.
A yanzu haka take.
To ana nan, ana nan. Ni ina so ne in ji, kakan bi shi gurin wasa ne tun daga karfa mai ƙarfi kamar turaren doki? Gurin wasan kake bi shi ko kuwa a'a kuntuku kake masa?
Ai Shata bai saka layin da ba naka ba. Mu tarayyar mu da Shata kaman a ce manaja da mai arziki, ko kuma manaja da mai dukiya. Mu ɓangaren mu
Shi ne manajan, a shi ne mai dukiya.
Shi ne mai dukiya. Mu kuma iyakacin mu da shi kula da al'amuran dukiyar shi.
Ka kama Alhaji Musa ɗan birni, in ya tsallako ya zo Kano, duk wani wanda yake son Shata ya yi masa wasa a wajen biki ko a naɗin sarauta, sai ya bi ta hannun Alhaji Musa.
Kowaye. Da na gan shi Huntuwa, Tafiya za a yi.
kai ka san cewa akwai lafiya.
Goron gayya ya je kaiwa.
Da na gan shi Huntuwa, shi ya sani tafiya za a yi.
Saboda Kai ma ɗan birnin ne, amma kai na Huntuwa.
Amma ni na Huntuwa.
To.
Shi na Kano.
To muna ji.
Yawwa. To shi Shata, Allah ya yi shi da son jama'a da kuma kyautata ma jama'a, kuma da son ya ga mutum mai hazaƙa.
Mara tsoro.
Mara tsoro.
Ba ta lalakuwa ba.
Ba wai je ka na yi ka ba. In Shata ya gane kai kana da ra'ayi kuma kai namiji ne, to zai ta janka a jikin shi. Ya ta janka, ya ta janka, ya ta janka har ka zama ɗan gida tsundum.
Kuma a gidan ba nuna bambanci.
A ba ya nuna bambanci shi. In yau ka zo gidan Shata, ai duk gasu nan tare muke da su wurin Shatan, duk wannan da suka rako mu.
To kai na ji kishin kishin ɗin an ce da ni kai direban Shata ne.
Wannan gaskiya ne.
Kuma
Amma ko ni ban iya tuka Shata.
Saboda me?
A
Abu kuma na ga shi ba aiki gare ka ba kai ba.
Ai bai yiwuwa Shata da kai ba ma ka iya tuka shi.
To me dalili?
Dalili, in kai kuskure kaɗan, to nan zai sauke ka.
A hanya?
A hanya kau.
Ka san yadda za ka yi.
Amma shi ya je sai muku mota, amma duk duniyar nan tun da ka ba mu mun tafi har Legas da Shata.
Ba mata Maiduguri?
Billahi allazi la ilaha illa hu, lokacin Waziri GNPP.
Waziri Ibrahim. Eh, kuma da ban na ji.
Kuma tun daga nan Kano muna Mambila aka yi faɗan Maitatsine.
Kuna?
Muna Mambila, wallahi tallahi aka yi faɗan Maitatsine.
Mambila Adamawa.
Kuma shi Kuma shi ya ja motar shi Fijo.
Ya tuko teto?
Shi ya tuka motar shi daga nan har zuwa Mambila, kuma ya dawo da abin shi. Ba ka da wanda ya isa ya tuka Shata.
To gudun hijira kuka yi?
A'a, mun je aiki ne, mun je wasa.
Bikin wa?
Bikin Sarkin Gyambu. Naɗin Sarkin Gyambu.
Ku tuna mun waƙar da Allah ta Sarkin Gyambu.
Alhaji Sarkin Gyambu.
Mamman.
Eh.
Sarki sarki baya siyasa.
Oh, a wannan
Da su Muhammadu Ibi.
Sarkin Gyambu Mamman. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaje an ce ba za mu samu Halifar Shata ba.
A ga shi a kusa da
A ga mu a kusa da shi. Ga Nura. To, Mati, Tsawon shekara nawa ka zauna da Shata?
Na'am. Tsakanina ga Allah mun kai shekara 38 da Shata.
Kafin rasuwarsa.
Ka ce haka fara Haka buga ka fara buga extra time.
Rasuwar shi. Eh.
Tunda shekara talatin da biyar.
Ana tare, sai dai a ɗan tuntuɓe.
A tashi.
Sai kuma a tashi.
Shin kuma gaskiya ɗin ne in an yi tuntuɓen Shata, misali ka ɓata masa rai, har in ka je ka dawo ka kawo kanka da kanka ka zo ka gaishe shi, magana ta wuce?
Shata ma shi inda yana ƙaunarka, duk ga abokaina nan, in aka yi tuntuɓe minti 5 ya ga ya kwana bai ganni ba, to zai bugi mota har gidana. Har gidana zai je. To mutumin da kuka yi tsiya ya je har gidanka, ai ta ƙare.
Ta ƙare.
Ba ma riko a nan gurin.
To haka yake wallahi.
Kuma idan aka zo irin ɗan abin ihsanin nan, shi rabansa daban, mawaƙa 'yan anshi da 'yan kuntuku waɗanda suka yi masa kyautar su suke masu wata kyautar ne daban, ko ya abin yake?
A wannan in mutum ya maka alheri daban, amma duk yaron Shata, tun daga kan mai kiɗa zuwa ɗan amshi zuwa mai kuttuku zuwa maroƙin shi, da an gama an zo gida zai sallami kowa.
Ya kama hanya ya sallami gida.
Kowa, na Kudan ya tai Kudan, na Kano ya tai Kano, na Zaria ya tai Zaria, na Musa ya tai Musa, na Zurmi su tafi Zurmin su, na Sabon Birni su tafi Sabon Birnin su. Duk yana da wa'annan mutanen.
Wannan sai ta sa na tuna da wata tambaya aka yi mun. Ganin Dr. Alhaji Mamman Shata ya yi shekara 24 kaɗan ne babu 'yan watanni Da rasuwa.
da rasuwa.
Shin a cikin yaransu ko 'yan anshi akwai sauran masu rai kuwa?
Eh, akwai Sani Musa.
To shi Sani Musa me yake yi?
Yana Musa ɗan uwan shi ne.
Aikin a gun Shatan.
Wai a gurin Shatan?
A gurin Shata amshi yake ne.
Amshi ne.
To ya sunansa kace?
Sani Musa.
Sani Musa.
Eh.
Daga baya shigo ko da mun can?
Ai dama can tun fitowar Shata daga Musa tare suke.
Ka ce sai shekaru a kan yanzu.
Eh?
Sai shekaru a kan yanzu.
Kwarai kuwa.
Wataƙila ma ya fara tadda Musa Baba.
Kwarai.
Ka san Musa Baba shi, ko kuma ce Sarki Labaran. Yanzu ne zai magana ya ce shi bai faɗa ba.
Duk makaɗan Shata kaf babu sauran mai rai.
Iliya fa?
A shi ba makaɗi ba ne.
Okay.
Ai shi Iliya daga baya baya ya zama sarkin fada.
sarkin fada
Ɗan Binni ya san wannan.
Shi ma
Tarayyar Shata da Ɗan Kabo. To Iliya nan ya samu Allah ya ɗaukake shi kuma Shata ya yarda da shi.
Kai ma tuka mota ne taka.
Ya ƙwarai kuwa.
Idan ka je ka tuka mota ko ka dawo har abin, to shin gaskiya ne wai Shata in baya sa waƙarsa a cikin mota ko a rediyo a gidansa?
Ba ya sawa.
Ya taɓa gaya muku sirrin abu?
Ba ya sawa. Ba ya sawa.
Ya taɓa gaya muku sirrin abu?
In ma kai kan sa waƙa tashi, to nan kuna ɓata da shi.
A'a.
Ya yadda dai ya sa waƙar Sani Sabulu, ya sa waƙar wannan na Balare na Daura.
Tsoho Balare?
Tsoho Balare. Ya sa waƙar Sani Ɗan Dawo.
Sani Aliyu.
Ya sa waƙar Narambaɗa.
Ko Kasu Zurmi.
Ko Kasu Zurmi. Duk yana sa wannan a motar shi.
Shi ya ji.
Amma maganar waƙar shi ƙarya kake ma ka sata.
To.
In ko ka sa fa?
Za ku yi tsiya.
Ɗan bori ba kallon bori.
Za ku yi tsiya. Ai ta riga ta fita ya wuce. To bai sauraron ta.
A dangantaka ko alaƙar ka da Shata, za ka iya tunawa akwai wata waƙar da ya fi so?
Kai. Waƙar da Shata ya fi so ba kamar ta Kanawa.
Saboda suna daban ne, malami da kuɗin kiɗa.
Yawwa.
Shi ma ya ce Kano madinarsa.
Yawwa. Kanawa. Tun zamanin ba mu mantawa Wafa.
To.
In ana son Naija ta cika.
To.
To za a ce za a yi waƙoƙi iri-iri. Ka san shi Shata Allah ya ba shi martaba ta girmama ɗan adam.
Eh, haka ka faɗa mana yanzu.
Shi yasa mawaƙa na yanzu nake ganin kurakuransu.
A'a. Kuma?
In ƙwarai kuwa.
To kai Kai da kake direba.
Ai duk mai baka. Eh.
Ya aka kuma zaka shiga gonan mawaƙan?
Saboda abin da ya sa na zauna da mawaƙi, amma ni ba mawaƙi ba ne. Kuma na ga yadda yake karrama ɗan adam.
To me yasa kake tausaya musu ko kake ganin kuskuren?
Tausaya musu ko? Ai in ka duba gari irin mai arziki irin Kano, ko Katsina, ko Sokoto, ko Kebbi, ko Zamfara, ko Maiduguri, ko Yola, ko Kaduna, ko Lagos, ko ina, ai kowanne da irin launin su. Sai ka zauna da irinsu. Kuma da ka je gari, kai mawaƙi abu biyu kake: ka samu mai arziki lambuwan, ka samu fitacce wanda ke tare da masu arzikin a garin. Amma to in ka zo kwantar da kai ake, sai a hau kanka.
In aka hau kanka, to ka zauna daidai, to sai arziki ya taho.
To akwai daga Shata wani lokacin ba baya kwantar da kan nasa.
Ka Shata na kwantar da kai ga wanda ke bashi wani abu. Shi abin da Shata bai so ka ce za ka nuna shi.
Eh, na san wannan yana ɗaya daga cikin halayyar Shata, bai son kai mai kallon maroki, yi mai kallo a matsayinsa na Bafulatani.
Yawwa.
To amma fa haka fa bata sa ya bata da mutane ba.
Yawwa.
Yanzu kaga misali, akwai mutumin da na sani, mai gidansa ne, kuma babba ne a sarautar Katsina, kuma ya masa waƙoƙi, amma daga ƙarshe sai ta haɗa su suka bata, ko da yake dai gab da shekarun da Shata ya rage masa a duniya sun shirya. Wannan ba faɗa ba ne tsakanin na mutum da mutum?
Ta ban san kowa ba.
A ai na saya ne.
Ah, to ai ya kamata ka buɗa yau faɗa maka dalili.
To shikenan.
Yawwa.
Kwamishinan Durɓu na Koro.
Kwamishina Na Koro ko?
Durɓu na Koro.
To wannan halin kila akwai ɗan sarauta wanda shi Shatan ke so, shi ba ya san shi.
To, ba za a rasa ba. To Mati, so da yawa lokacin da Dr. Alhaji Mamman Shata Allah ya masa rasuwa, mu 'yan gaza gani akwai waɗanda suke ta surutu, suke ta surutu yawan matan Shata. Shin abubuwan da ake yarfawan cewar Shata ya yi yana da mata sama da guda huɗu, shin gaskiya ne?
Allah, wannan ƙarya ne. Ƙarya ne. Mu ne Shata ƙarya mutum yake. Duk masu surutan nan ƙarya suke. Ba su ma matsi Shatan ba suka yi tarayya da shi. Suna dai ji ne magana labari.
To kai da ka matsa Shata, kai tarayya da shi.
Eh. Eh.
Matan nasa nawa ne?
Allah ji ƙare Hajiya Hulera. Matar Shata ce. Allah shi gafarta mata. Allah ji kan Hajiya Lami. Ya Kaduna ce. Matar Shata ce. Allah ji kan, bata mutu ba ita, Hajiya Hadiza ta Dike, tana nan da ranta. Allah ji kan Hadiza yar sarkin Falgore, tana nan da ranta. Dukansu su ne na sani matan Shata.
To. Na ga
Shi ko wanda suka rabu, wannan ko ai rabuwa aka yi.
An rabu.
To dalili kenan zaka ce da ni.
Allah ji kan.
Ka san shi Shata ya kai matsayin da ko da ya rabu da mace, to in ta tafi, in an ce wace ce ke, sai ce ni matar Shata.
Ai suna nan guda biyu wanda ya rabu da su.
Kuma har yanzu suna ansa sunan mata.
Suna nan, a'a, ba su ansa. Sai dai arzikin yaya.
To.
Wallawai wannan yaro tana nan da ranta a Funtuwa.
To.
Ba ta rasu ba.
Tana gidan?
A ba ta gidan, tana can gidanta inda ta abin nan.
Akwai wani da yake tambaya, shin Mati ya san Akalai, wani mutumin Pindiga ta jihar Gombe? Direba ne, an ce ya ja Dr. Mamman Shata. Gaskiya ne ya tuka Mamman Shata?
Gaskiya ne wannan. Ai Shata na da in yadda da kai ko matsaman da mota yayi can gurin, ai ka zama direban shi.
Daga riƙe sai ka riƙe?
Kwarai kuwa. A ta ai ga dan binni nan.
To ai yanzu kusa dan birni ma tuka shi.
A'a, shi wannan ai ba tuƙi ba kenan. Ai magana tarayya ce wannan ta amana.
To.
In ba dan birnin ba, ai ba mai iya jan Shatan. In ba shi ba. Ai kaga na ce ma ni ban jan Shata.
Ba ka jin sa.
Ba zan ja shi ba saboda za a bata. Ko ya kai tuƙi kaɗan, to zai hau ce an haɗa kai da kai za a kashe shi.
Kuma ba jiki tsufa ba ne?
Lafiya lau ne.
To mai sauraro, kar ka manta wannan shiri na Kowa Sha Kiɗi yana zo maka ne daga gidan rediyon Premier mita 200.7. Kuma muna tare da Mati Shata, ko kuma ce Mati ɗan Shata, amma Funtuwa sun fi saninsa da Mati Bamba. Kafin ya ɗan sha ruwa, ya kamata Alkanawi ɗan sa mana wata waƙar mana.
FM mita 200.7.
To ko sun yi bata dabo da wata kake yi? To Alhaji Muntari Wuna daga cin wuna a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadai yake cewa Mati, kana tsammanin Shata kafin ya bar duniya shekara nawa?
To gaskiya a wannan lokaci Shata yana kwararar 90 da wani abu.
Ka ce da ya kwankwasa ƙofa.
Ya kwankwasa ƙofa. Ai ya mora na Hilani. Ai kyamro ne da Hilani. Kyamro ne da Hilani. Hilanin kuma irin na Sanyina.
Sanyina ta can Sokoto?
Ta Sokoto.
Ya dawo Musawa?
Ya dawo, baban shi da ya dawo Musa.
To babansa ko kakansa ma ya dawo Musawa ko?
Ai ito.
Ya zo wani gari ana ce masa Rigar Ɗan Malam.
Shi ne dai.
Daga nan ta fantsama. Waƙa ana yin ta da ƙiriniya, samartaka samartaka, har ta koma sana'a.
To.
Kuma baya rena kyauta, taro, sisi, sile.
Har goro in ka bashi. Ai duk kyauta ce.
Musa, Wannan waƙar waƙar kambamawa ce.
Na kulu.
Ya ce Najeriya, ka dubi girman Najeriya.
Gaba ɗaya.
To amma fa sai tsaya wani guri sai ce in dai a harkar mai ce, mai na controller. To ku sunkuyar da kai, ku ɗauki umarni, duk abin da ya faɗa muku yi aiki da shi.
Alhaji Inuwa.
Shi Alhaji Inuwa.
Baban Yahaya.
Alhaji Musa, kai ne ɗan garin mu. Shi Alhaji Musa, shi Alhaji Inuwa baban Yahaya. A Fagge yake ko kuwa a cikin birni?
Ƙofar Nasarawa yake.
A Ƙofar Nasarawa yake.
Inuwa mai mai kenan.
To.
Alhaji Inuwa mai mai baban Yahaya.
Kuma har yanzu abin da na fahimta ma dai, to Shata ya zama Ƙofar Nasarawa ne?
A sanda da yake zuwa da irin wannan gari ya zo suka sadu.
Saboda mutanen da ya yi waƙa a Ƙofar Nasarawa suna da yawa. Yanzu misali, ka dubi Wannan ba wannan wanda yake cewa babba Malam Babba ɗan Kamasho.
Babba ɗan kamar.
Kaga shi ma yana zato a Ƙofar Nasarawa yake.
Ƙofar Nasara mai nasara.
To kuma ka dubi
Wannan shi ba Babba ɗan Agundi ba kenan?
Akwai wanda kuma yake cewa ba ɗakin menene sarkin gini.
Sani.
Sarkin gini.
A'a, wanda yake cewa sarkin gini amma fa a sarkin Kano amma fa ɓangaren gini. Ka manta waƙar ni ma nan ta shige mun duhu.
Bayan sarkin Kano matuƙa mota.
Musa, ko hannu ka sa mun ne yau?
Yo, ga ido ne ma yawa kawai na kwa. Baka shirya ba ka shirya.
To Alhaji Mati dai muna tare da kai. Mun sake dawowa.
To.
Zan tambaye ka, waƙa kawai Shata ya sa a gaba kamar yadda Tsangaya yake faɗa, aiki bai da wasu baya saye bai sai wa aiki na kenan kawai waƙa?
Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Shata na sana'a.
A'a. Banda waƙar?
Banda waƙa yana yi.
To hamarta mana.
Na ɗaya, Shata na sayan gyaɗa.
Yi awo lokacin da ake nasa ko ya saya a ɗora a buhu.
Gyaɗa Eh.
In ta fara kuɗi a
Yana sayan auduga.
To.
Kowa ya san haka a Musa. Kaga wannan ai sana'a ce.
Babba ma kuwa.
Kuma yana noma. Kaga ita ma nan babbar sana'a ce.
Kwarai.
Kuma bayan nan yana zuwa harbi.
Farauta.
Farauta.
Ya kashe naman ya ci ko in ya kashe ya
Ya doji in aka samu kada ko wani abu haka. Ai kaga shi ma naman da in an zo ai ana juyawa da kadan a yi fatas wasu su je sai da ai kaga ita ma sana'a ce.
To ya ga muku hikimar yin haka?
Hikima kawai ya haɗa ne kawai.
Wato ba waƙa kawai sa a gaba ba.
Ba ɗaya ba. Kuma Shata ana zuwa a bashi kwangila.
To, ta gini ko ta wani abu?
Ko ta me, in ya nemi alhorma yana da mutanen shi wanda zai zo in an bashi kwangila iyakacin shi dai ya abin nan.
To kuma an ce mai Shata yana siyasa.
Siyasa ita ko ita ce ma tsundum, ai mu ita ce ƙarfin mu ma tarayyar mu da shi.
Siyasar?
Ni ke faɗa maka wannan magana.
To ai kuma Mati na ji an ce baya shiga jam'iyyar take da mutane da yawa, ya fi shiga ta ita.
Ina, Shata shi ko ke shiga jam'iyya mai mutane. Ai GNPP Allah ya ɗaukaka ta, Shata ya ɗaukaka ta.
To.
Da waƙa.
Da waƙa da mutane.
To.
Saboda Shata in ya tunkari gari lokacin GNPP babu sauran wata jam'iyya, NPN kwanta take. Ta Awolowo ita ma kwanta take. Ta Zik ita ke ɗan tashi tashi saboda su Rimin Kano, Allah shi gafarta musu.
Ba ta to kuma amma kuma akwai ta mutanen Kanawa da muka gada.
PRP.
Yawwa.
Ai ita wannan ta dattawa ce.
To ashe kaga kenan dattijo aka ce.
Eh, a ta dattawa ce wannan. Amma siyasa wadda ta tashi GNPP, Canji Dole ta su Rimin Kano, sai ta Awolowo.
To amma kuma ana ya ce ya yi wata waƙa ta NPN. National Party NPN.
Ai wannan daga baya ne.
Bayan ya koma NPN kenan.
Su Bello Maitama. Allah ji kan iyayenmu ba don sun mutu ba. Ai su suka mai da Shata NPN a Daura.
Kuna tare?
Tun muna tare a Daura aka yi.
To, shi Shata ka ce da ni ba kuma an ce ba ne. Tarihi ya nuna cewa iyayensa daga San Inna suke. Ya dawo Rigar Ɗan Malam. To ya aka yi fifita Daura ne fiye da ko ina ma?
Ƙauna.
Ba wani sirri wani abu a ƙasa?
Ƙauna.
To ai kuma naga idan mutum ya mutu ai kuma duk ƙauna ta ƙare.
A'a, ai Shata da bai mutu ba har gobe. Har gobe ina tabbatar maka inda za ta fi nan kawai Huntuwa, Kano, he Daura. A duk duniya ba garin da Shata ke so irin Kano, Daura, Huntuwa.
A akwai wani garin?
A ban gan shi ba.
To ai akwai wata waƙa da yake cewa in kun nemi ba ku gan ba.
Eh.
To ina tsakanin Kano da Daura.
To ai ka ji na faɗi. Na ce da Huntuwa. Ai shi ne na ce Daura, Kano, Huntuwa.
A tsaya iya nan.
A tsaya iya nan. A duk duniya ba garin da Shata ke so irin wannan garuruka.
Ali Mati. Ali Shata. Ina GNPP. NPN suka fita kamfen. Aka tafka rigima.
A Matazu.
Kuma wannan yadda ta kai shi har ga shiga kurkuku.
Ni na san wannan, da mu aka Da mu aka yi.
Tare ke na aka yi wannan. Da ku aka yi.
Da mu aka yi.
Kuka iza shi.
Da mu aka yi.
Kuka iza shi.
Da mu aka yi.
Duk taɓargazar da aka yi da
harbin dokin da ake cewa Shata na da su, yana da su.
Amma shi ba ne harbin mutane.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse maka, na kuma rantse maka. Duk bindigar da aka ce Shata na da ita, yana da ita wallahi. Kuma ba a kama Shata da kowace mugun bindiga ba, sai dai bulbara, sai takobi. Aka kai shi kotu gaban Kumasi, Kaduna.
Lokacin Ibrahim Kumasi shi ne inspector?
A A shi abin nan mai shari'a ne na Zaria.
Kwamishinan ne? To, mai shari'a Ahmadu Muttaka Kumashi.
Kumashi. Yawwa. Amma duk bindigogin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan sandan da ya gansu. Kuma an kudunduno yadda za a ci mu da wannan bindigogin tunda an san akwai su. Amma wallahi tallahi, na rantse maka, na kuma rantse maka, wallahi tallahi, ga dan binniya sari, wallahi bindigogin nan ƙarfe 3 na dare muka ɓoye su.
A'a, yan sanda ba ne zan kai su.
To su gini mana, ai an gama, ai aikin gama ya gama.
Shekara A shekara 40?
Shekara kusan nawa, an riga an gama, tasiri ne ake bada.
To Mati, ka ce Shata baya faɗa da iyayen gidansa. Amma a siyasa yanzu gashi, ni dai a sani na, in ba jam'iyyar GNPP ba, ya ɗauki dai Waziri Ibrahim a matsayinsa na wazirinsa, Ibrahim wazirinsa ya masa waƙa, bai masa ba. Amma kuma mafi akasarin iyayen gidansa suna waccan jam'iyyar NPN. Me yasa bai bi su ba?
Abin akwai dalili.
To me dalili?
Dalili, ya shiga wannan jama'iyyar ne don ya farje gumin shi, ya gwada musu yana da jama'a.
Wataƙila in ya fada NPN ya bata a yanzu.
A lokacin akwai 'yan adawa waɗanda bai son ya fuskance su, gare ya tafi can gurin ya barje gumin shi.
To na ji, mu rufe layin siyasar. In tambaye ka, me ke haɗa Shata da sauran abokan sana'arsa?
Yawwa, na ɗaya, lambuwan bai san reni, ko bai san shishigi, kuma ba ya san ka nuna kai ka hi kowa.
To in ko baya son reni, idan ka koma can baya, akwai a waƙarsa Bakan Damiya, ni a zato na fa, a fahimta ta, ba shi ya fara daina zuwa inda yake cewa ya kwaɓi caji da ɓalo yana ya ƙyale banjo da kukuma wurin yara ne, har a wani doka ya maimai da martani.
Wannan ai duk lokacin ai adawa ce ta rena da nuna shi bai isa ba, ya ce to bare gwada musu ya isa.
To amma bayan na kulun da aka yi wancan, ai na ɗauka wani dokan ma har waƙa yi wa Shata.
A'a, ai ka manta da batun wani yi wani waƙa, yi masa kyauta, ai yi masa waƙa. Ka gane, watakila lokacin ana ɗanyen ganye. Amma ni na san rigimar da ta faru a nan Kano tare da mawaƙa da maroƙa da makaɗa, wanda suka nemi su juya wa Shata baya, suna ganin cewa za su iya rushe ba
tasirinsa.
Tasirinsa.
An yi wannan.
An yi wannan. To amma ba mu labari tun da kai aka yi.
Ai shegantaka ce.
A'a, shegantaka dai ko da rashin fahimta.
Ai daga Kanan nan aka kulla shegantaka ta tafi Kaduna State, aka yi mai wani haɗin rufa don a tozarta shi. Shi Allah ya shiga mai gaba, shi su mai da su baya. Kuma ai dama dai sun samu ƙofa ne don bai tare da mutanen NPN.
Yasa aka kwaikwayo waƙarsa.
Shi ne aka taho ya za a yi abin da shi Allah ya shiga mai gaba, shi ya dawo NPN nan dukkan su ya kore su.
A'a, sai dai dan ne.
Ya kora ke nan ai. Ai da zarar ka danna mutum ai ka kore. Da na zauna kanka ai shi kenan kuma.
Da ya siyasa, ya cimma burinsa na siyasa?
Wallahi duk abin da ake nema ga siyasa, Allah kai Dr. Mamman Shata.
Misali, ya tsaye takara an zaɓa?
A an taɓa dai zaɓen shi.
Bai kuma tsaye da wani ba aka zaɓe?
Ya taɓa mana. Ya yi ciyaman na Kankiya. Suna haɗe da Musa.
Na fati.
Na fatinwa. Na mulki wanda za ka sa hannu da jambiru.
Ya rubutu a buga stamp kuma ya
To
Ce dai approval kawai.
Shi kenan.
Amma ya aje waƙar gefe ɗaya ko ana yin waƙar?
Ya yi ciyaman kuma na SDP.
Na san duk wannan, ma'ana lokacin da Shata ya ciyaman na Huntuwa.
A ba Huntuwa ba, Kankiya dai.
Kankiya.
Suna haɗe da Musa.
Haka aka yi na Kankiya. To Shata a lokacin nan aje kalangunan ya yi ya koma ofis?
Kalanguna na can aji wurin yaran shi.
Kuma yana fita?
A to ba zai je ba. Sai ma ka ba shi odiri.
To Idris Aibu Gombe ya ce a waƙar Musa Guza na Mamuda, Shata ya gaya wa marigayi Alhaji Mamman Shata a Mamuda Wafa, ya ce ya ci la'adar filin airport lokacin da Alasan Ɗantata ya sayi fili. Me gaskiyar magana?
To gaskiyar magana, mu iyakacin mu in mun zo Wafa muna gehe, saboda kullum gini ake a Wafa, kai ka sani.
A Musa ɗan Birni ya fi musu.
Yawa, so kullum gini ake a Wafa, ba tsatsarta, ba dare ba rana. In Shata ya shige cikin Wafa, to kana iya laliban Shata ka rasa ma inda yake in ba masu gidan sun zo ba.
Wannan ya ce Dr. Danjuma.
Dakta. Bakin Wafa.
Ya ce ne babban bako fatan alheri, Allah ya maishe su gida lafiya. Tare da
Alhaji Inusa ma cikin wada shi ma ya yi ne masa fatan alheri.
Tare da Hajiya Usaina Iyan Kwaki.
Alhaji Muhammadu Dan Fulani. Ta. Duk su ne mafata.
To Ibrahim Samatu, wayar ka ba za ta dago ba saboda a halin yanzu muna tattaunawa.
tattauna aiki ba.
Wani mutumin Kazaure ne.
To.
Ka san nasa zai yi korafi ne. A lokacin da shi marigayi sarkin Kazaure Ibrahim Adamu, me ya faru, me ya faru, aka mai da shi Roni hakinci.
Iro na Andi.
Ka gane, shi ne Shata yake cewa wai mutan Kazaure ya kuka saki aka ɗauki mutumin kirki aka mai da Roni.
Haka haka.
Kuma Shata har ma ya yi irin abun ne ya zama babban na Ƙofar Gabas. In yi haka, yi haka, yi haka, ya share ƙasa ya duba. Shi marigayi sarkin Kazaure na wannan lokacin yana Roni. Da a lokacin in an ɗauki hakimi daga Kazaure an kai shi Roni, kamar irin a yi mai mutum horo ne. Amma Shata ya biya, aka ce yana Roni, kamar yadda shi Mati ya tabbatar mana cewa Shata baya rena mutane, baya wulakanci. Saboda haka sai ya bi shi Roni. A Roni sai ya ga sarki, ko kuma in ce ya ga hakimin Roni da bokiti na ruwa ya ajiye. Sai ke cewa ya aka yi ka aje bokiti, kana ɗan sarki, kai zaka ɗebo kanka ruwa? Sai shi sarki Iro sai ya dariya, sai yake cewa lokaci. Sai Shata ce to albishirin ka ma Kazauren ma sai ka riƙe ta. To kuma an hakan ta faru. Kuma ya ce shi sarkin Kazaure sai yake cewa to idan ne sarkin Kazaure zan baka mota. To akwai wata waƙar ta Shata, in ban manta ba, akwai inda yake cewa baba doki ya bayyana ɗan sarki.
Sarki ya sai.
Yayi sarki ya sai mani mota.
Rashin Kazaure Iro na Andu.
Eh. Kaga da zamu ɗinka kalangai, ina ganin Nura fa wallahi
Nura za mu da shi. Allah Nura kira shi.
Waƙar Alhaji Jikan Sarki, amma kuma sarkin gini, ita ce wadda aka tada ni, in ji Haladu Kila.
Nan ma
To kaga ni waƙar ce Inuwa Jika, saboda akwai wani aboki na, Allah jikan sai gafarta masa. Shi ma sunan shi Jikan Sarki, amma shi marubucin waƙa ne a zube a takarda. To amma dai Mati, iya zaman ka da Shata shekara 7, me ka kare da shi?
Shekara 7.
A shekara 37, me ka kare da shi wanda har yanzu?
Abin da na ƙari da shi, na ƙari da ilimi ba ƙarami ba.
Na rubutu da karatu?
Ko na nema, na sanin jama'a da girmama jama'a da kuma sanin mutanen. In yanzu na dira Lagos,
Ka san inda ka dosa.
Na san inda na nufa. In na dira Katsina, na san gurin wa'inda na dira su. In na je Sokoto, na san gurin wa'inda zan je. Duka Ba inda ba zan je in ci arzikin Shata ba.
Har gobe kuma.
Har gobe.
Kamar yadda Shatan ya faɗa kenan, balle Bauchi Yakubu.
To.
Ko?
Ko Gombe.
Ko Gombe. Duk Shata faɗi wasu jihohi wanda yake can sun san shi, ya san su.
Shata ne.
Shata ne kuma.
Kai kaka.
To kai ma ka zama Shatan kenan.
To yanzu nan da na zo Kano, in ban ganka ba, ai zan ga Dan Bello ko in ga Hassan Hadi.
Alhaji Hassan Hadi Kogin Jalla. Yana nan yana sauraron mu.
Yana nan yana sauraron ka.
In na je gidan Hassan Hadi ya san kowa su.
Ka san kuma in aka ce harka ta Dr. Alhaji Mamman Shata ce. Duk da Shata ya bar duniya.
Ina.
Alhaji Hassan Hadi baya kasa a gwiwa.
In ka zo ka
Ai har gobe riƙe ki.
Kuma ya riƙe alkawari.
Kwarai kuwa.
To a cikin sauran iyayen gidan Shata waɗanda suka rage, kamar irin su Sa'in Katsina, akwai waɗanda har yanzu ke bibiyar iyalin Shata, irin in sallar nan ta zo, ragon layyan nan, turmin atamfa, ɗan kuɗin kashewa?
Ka san in aka ce gida
Maganin yaro.
ba mata, wasu sun rasu, wasu sun yi aure sun bar gida. To kaga mawuyaci ne wani mutum ya ɗauki wani abu, ga misali kamar Hajiya Hadiza, tana nan raye, tana auren babban mutum. Kamar ita ma Hajiya Hadiza, Amina kai, tana nan raye, ita ma ba gidan take ba. To kaga mutum zai iya bai san inda zai je ba.
Kuma kaga a wannan zamanin ma in ka ɗauki kuɗi ka ba matar wani, ƙarshen ta mijin yana da kishiya.
Yawwa, to ka gani.
Kai ha gani.
Amma 'ya'yan shi suna nan, wasu suna da abin yi, suna aikin gwamnati, suna bakin gwargwado na taimakon 'yan uwansu.
Kamar Hajiya Jamila kenan.
Kamar su Hajiya Jamila, irin su Hajiya Hauwa da sauransu, suna da yawa. Irin su da duk ga sunan su Bishir su ai duk kwastan ne, 'ya'yan shi ne, duk suna nan. Suna bakin gwargwado na taimakon 'yan uwan shi, 'yan uwansu. Mu kuma a matsayinmu na iyaye suna girmama mu.
Da kyau.
Idan ka cire batun waƙa ko kyauta, waɗanda Shata ya hulɗa da su, yana yin hulɗa wata daban ne da mutane ko kuwa sai dai kawai in waƙar?
A Shata na hulɗa da mutane. In kaga 'yan bokon da ke gindin Shata, sai ka riƙe baki. Kuma in ya ce yana son ka, duk duniyar nan yana iya ɓata da kowa. Ai abin da ya haɗa shi da Janar Shehu Musa Yar'adua kenan, kan Allah ji ƙan rai Umar Musa Yar'adua.
To.
Ai ba wani abu ya haɗa su ba. Shi Umar kawai.
Umar je.
Shi Umar kawai ne gwamnan jihar Katsina.
Kuma ya yi.
A tun kan a zo wannan.
To.
Lokacin yana SDP kenan.
SDP. Shi a duniya da ka taɓa mai Umar gara ka taɓa ɗan shi.
Ikon Allah ya kallo.
Sai ka taɓa ɗanka kwanan.
Sai ka taɓa ɗan shi ka zauna lafiya. Shi kuma Allah ya ɗora ma shi baban su Umaru san shi baban gida Umaru.
Kai?
Eh, ka gani ai yana ta ɗaga hannu, lokaci ya yi gangara ta ga mati kuma bai gama zuba ba.
Ga mati, to ai mu bi shi Ko mu bi shi bashi mana.
Ga 'yan rakiya.
Ka san ko a 'yan rakiyar. Ko da yake kai ne ka fi idan ni fa na ga akwai IITT, AY Rimi.
Rimi, yawwa, sai Alhaji Nuru.
AY Rimi, sai Alhaji Nuru Turaki.
Sai Alhaji Sunusi Ji.
Wanda muka ce za mu ɗinka mai kalanguna.
Yawwa.
Allah kuwa.
Sai Alhaji Sunusi Ji.
JB ba? A'a, JB James Brown.
Alha.
A'a, James Brown ɗin Sunusi? A ina ka samo JB?
To, tsohon suna ne.
James Brown ko? To sai Alhaji
Alha ya kuma huta.
A'a, Malam Nura. A'a, bana a Kanawi yi haƙuri mana.
Sai Alhaji Saminu.
Canja mana waƙar Saminu ɗan Hajiya.
Sai Alhaji Musa ɗan Birni.
To ni ma ɗan Hajiya ne.
Ko? A ɗan Alhaji.
Ba dai nan ba a faɗi.
Ai ni.
Ba a rubuta shi ba.
Eh, to ai to ga ni suna ne. Masa'udu Sarkin Baka. Eh, ga Masa'udu Sarkin Baka shi ma na sani.
Alhaji Masa'udu BMC.
GMC.
BMC.
BMC.
Ai kuma ta hoto ne, sunan kuma Turawa ne. Eh, Allah kuwa.
Kulu.
Na'am.
Za mu rufe.
To mu rufe.
Kai da garkuwan ka yau.
A garkuwa na suna da yawa.
To a ni ga na garkon Alhaji Musa Tudun Wada.
To.
Ga kuma Alhaji Bara'u Babban Gawo.
To ni ka ƙwace mun su kenan.
Ga Ɗan Ladi Buci. A ni dai na ne wa'annan guda uku.
To ka gaida Ɗan Ladi Buci, ba ka gaida Sarki na Baran ba. Ka san ko tsohon wannan billahi da ji. Eh? Masu Ga sanata Masa'udu Doguwa.
Sanata? El Jiburin.
Eh, amma dai Alkanawi kar ka yanke min samun canja min wata waƙa. To Nura, lokaci fa mana halin nasa.
To alhamdulillah.
Gashi kai ka ɗauko zuba, ni ma na ɗauko zuba, to amma fa sai an datse mu.
To alhamdulillah.
Saboda haka Musa.
Na kulu. Ali Musa ne.
Eh, in Allah ya kai mu ƙarfe 11 na dare yau, muna nan tare a shirinmu na siyasa. Wato
Hajiya Zainab Gwale za ta hira yau ƙarfe 11 nan gidan ko.
A nan gidan? Akwai ta yi.
Za ta yi dai mun gama shiri.
To masu sauraron mu, kun ji Hajiya Zainab Gwale za ta hira awa 1 a wannan gida da mun gama wannan shiri. To Mati, muna godiya, sai mu ci Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah kai ku lafiya, Allah kai ku sharri yan kwanta kwantan nan, Allah kai mana maganin su. Malam Musa.
Na kulu. Allah ya mana muwafaka.
To masu sauraro, a tara in Allah ya kai mu mako na gaba, in Allah ya so ya yarda, Allah ya ara mana lokaci, za ku ji mu tare da ko matan in ya samu sarari ya dawo, in kuma halin zamani tsadan man nan ma ya ishi dan adam. Amma dai in shau dan yaku ni ma ga yantowa. Masu sauraro, Baban Fati ke ce mu kwanan lafiya. Kun ji Basha ta ce mai abu shi adda biki mai daraja yan na bala.